Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka ECOWAS ko yawo ta tabbatar da yin hannun riga da ƙasashen IOS. Mutane gwammai ne suka mutu sakamakon hatsarin jirgin sama a kudancin Sudan. Yarjejeniyar Hamas da Isra'ila na cikin wadi na tsaka mai wuya. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka ECOWAS ko yawo ta tabbatar da ficewar ƙasashen Mali da Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar, wanda ta ayyana sun fita a yau ɗin nan. To amma sai dai ƙasashen na da wa'adi na watanni 6 har zuwa tsakiyar wannan shekara a gabanin su karkar ficewa. Kana suna da wannan wa'adi ne domin yin nazari akan ficewarsu. Da yake magana da manema labarai a wannan rana, shugaban hukumar ECOWAS Umar Aliyu Turai ya ce har yanzu akwai sauran hasashen cewa ƙasashen ka iya dawowa. Kana ya bayyana cewa ana ci gaba da neman a sulhunta rikicin ta hanyar diflomasiyya. Ƙasashen Mali da Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar sun fice ne daga ƙungiyar ECOWAS ko sai da yawo a yau ɗin nan, bayan da suka sanar da hakan a ranar 28 na shekarar da ta gabata, wanda hakan ya gindaya musu shaɗari na cika shekara ɗaya takwana kafin su karkare ficewa. Mutane 20 ne aka tabbatar da mutuwarsu bayan faduwar wani jirgin sama a jihar Unity mai ɗimbin arzikin man fetur a Sudan ta Kudu. Mutum ɗaya ne kaɗai ya tsira daga haɗarin na faduwar jirgin daga mutane 21 da ke cikin jirgin, a cewar ministan harkokin yada labaran ƙasar da yake tattaunawa da kamfanin dillancin labarai na AFP. Masu aiko da rahotanni sun ce jirgin da ke jigilar jama'a daga Juba babban birni zuwa kudancin ƙasar ya faɗi ne jim kaɗan bayan tashinsa a mita 500 kawai daga filin jirgi. Babu dai wasu takamaiman rahotanni da suka tabbatar da dalilan haɗarin, da amma kuma ma'aikatar cikin gidan Sudan ta Kudu ta sanar da yunkurinta na gudanar da bincike akan musabbabin ibtila'in. Ko a shekarar 2021 sai da wasu mutane biyar suka ce gagarinku bayan faɗuwar wani jirgi na dakon man fetur mallakar hukumar abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Ƙungiyar Hamas da Isra'ila na cikin wato da ke cikin yarjejeniya sun bayyana cewa yarjejeniyar na cikin wani wadi na tsaka mai wuya. Ƙungiyar Hamas dai ta yi barazanar ficewa ne bisa rashin damar shigar da kayayyakin agaji a zirin Gaza, da niyyar cewa wannan mataki ka iya shafar yarjejeniyar da aka cimma ta tsagaita buɗe wuta. Wata majiyar da bata so a bayyana sunanta ba ta Hamas ta shaida wa manema labaru cewa tuni masu ruwa da tsaki suka tuntuɓi ƙasashen da ke shiga tsakani na Masar da Qatar da su gaggauta shanyo kan lamarin gabanin ya ƙazance, domin kuwa rashin yi wa tsarin na shigar da kayayyakin agaji a cikin Gaza ka iya gurgunta yarjejeniyar da duniya ke alfahari da ita. A tsakiyar wannan watan ne dai ɓangarorin biyu na Hamas da Isra'ila suka cimma yarjejeniyar sulhu da tsagaita buɗe wuta wacce za ta shafe kwanaki 42. Kana a cikin yarjejeniyar an cimma matsaya na musanyar fursunonin Falasɗinawa da Isra'ila wanda Hamas ke garkuwa da su fiye da shekara ɗaya. Siriya ta buƙaci Isra'ila da ta janye dakarunta daga yankin Tuddan Golan kamar yadda yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da ita shekarar 1974. A cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar, ma'aikatar harkokin waje da na tsaron Siriya sun sanar da cewa a shirye dakarun ƙasar suke da su yi aiki kafaɗa da kafaɗa da Majalisar Ɗinkin Duniya wajen tabbatar da tsaron yankin da ke kudu maso yammacin Siriya. Jim kaɗan bayan karɓe iko da makorar tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad, Isra'ila ta mamaye yankin Tuddan Golan bisa abin da ta kira fargabar abubuwan da kaje ya zo, kana ta riƙe iyaka kuma ta riƙa kai wa dakarun Siriya ruwan bama-bamai a wata manufa na rage ƙarfin ikonsu. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta ce, wato Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kama yankin da Isra'ila ta yi ya saba yarjejeniyar da aka cimma a tsakanin ɓangarorin biyu shekaru 51 da suka gabata. Ana sa ran babban jami'in rundunar wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya Jean Pierre Lacroix, da yanzu hakan ke ziyarar aiki a Syria, zai ziyarci yankin da ke iyaka da Lebanon da Isra'ila. Hukumomi a Jamus sun yi wagegen kamu na taba sigari da ake shiga da ita a cikin ƙasar har ma da wasu ƙasashe biyu na nahiyar Turai ba kan ƙa'ida ba.
Wanda adadin sa ya kai kwantena 150 da kuma kuɗinta ya kai euro miliyan 550. Ma'aikatar kwastam ta Hannover da lauya mai shigar da ƙara a Bielefeld da ke yammacin Jamus sun sanar da kama mutane 10, da suka ce ana ci gaba da binciken wasu ragowar mutane daga cikin 18 ɗin da ake tuhuma da aikata laifin a wasu ƙasashe da suka hada da Jamus da Belgium da kuma ƙasar Holland. To ƙarshen labaran duniyar kenan, Fauziya.
To an gaishe ka Abdullahi Mamman Amadu da ka fassara ko kuma karanto labaran duniyan daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To madalla, a harkokin namu na yanzu za a ji cewa a Sudan dakarun sojojin ƙasar na dab da fatattakar mayaƙan wato RSF daga cikin babban birnin ƙasar Khartoum. Shirye-shiryen abu namu da darasin rayuwa da kuma wasiƙun ku masu sauraro za su biyo baya, amma kafin na mu ɗauko tushen rahotannin daga Najeriya. Ƙungiyar ƙasashen yankin Afirka ta yamma wato ECOWAS ta bayyana cewa ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso sun fice daga ƙungiyar, sai dai kuma suna da wa'adin watanni 6 da za su ci gaba da tuntuɓar juna wato tsakanin ECOWAS ɗin da kuma ƙasashen na AES. Shugaban ƙungiyar Umar Taure ne ya bayyana haka ga wato ga taron 'yan jarida a babban birnin Najeriya Abuja. To amma menene matsayin ƙasashen a cikin wannan watannin, musamman ma batun shige da fice da cinikayya da kuma izinin zama a ƙasashen ECOWAS? Daga Abuja, wakilin Uwais Abubakar Idris na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan dai rana ce ta juyayi tare da hasashen tsoron abubuwan da za su iya biyo bayan ficewar ƙasashen guda uku daga ƙungiyar ta ECOWAS, ficewar da ta fara aiki daga 29 ga watan nan. Watanni 6 ne masu cike da fata na ko ƙasashen za su dawo daga nisan kiran da suka yi na sake ci gaba da zama mambobi a ƙungiyar ta ECOWAS. Shugaban ƙungiyar ta ECOWAS Dr. Umar Tore ya bayyana matsayin ƙasashen a ƙungiyar, kama daga fasfo ɗin ƙungiyar da suke ɗauke da shi da dukkanin wasu takardu.
National passports and identity cards bearing ECOWAS logo.
Ya ce dukkanin takardun fasfo da na shaida da ke ɗauke da tambarin ƙungiyar ECOWAS waɗanda ke hannun 'yan ƙasashen nan guda uku na Mali, Jamhuriyar Nijar da Burkina Faso, ƙasashen ECOWAS za su ci gaba da amincewa da su har sai abin da hali ya yi. Hakanan za a ci gaba da bari na kai da komowar hajoji a tsakanin ECOWAS da ƙasashen. 'Yan ƙasashen za su iya ci gaba da cin gajiyar izini na ikon zama da aiki a ƙasashen ECOWAS duk da cewa ƙasashensu sun fice. Za mu ci gaba da wannan tsari har sai shugabannin ƙungiyar sun fayyace irin hudodi da za mu yi da ƙasashen nan gaba.
By the ECOWAS Authority of Heads of State and Government.
Duk da cewa akwai wa'adi na watanni 6 da za a ci gaba da tuntuɓar juna, ana ci gaba da nuna damuwa akan ficewar ƙasashen da irin abubuwan da za su haifar, musamman a fannoni na yanayin zamantakewar al'umma da ma tsaro da ya taso yankin Afirka ta Yamman a gaba. Farfesa Hussaini Tukur, masani akan harkokin ƙasa da ƙasa, ya bayyana abin da yasa ake nuna damuwa da ficewar ƙasashen a yanzu.
Na farko dai matsalar tsaro. Idan ka lura da wannan ɓangaren, za ka samu cewa duk rikice-rikice da ake samu a ƙasashen Mali, wato Burkina Faso da Nijar da kuma Najeriya, wato duk 'yan ta'adda ne wanda dukkansu mafiya yawansu a nan suke. Kuma ƙasashen ba su da dama da iko da dukiya da za su iya hana wannan abin aukuwa. To wannan abu ne mai tada hankali. Na biyu, gashi sun yi ma Faransa tawaye, wacce ita ce wato wacce ta yi musu mulkin mallaka. To yanzu kenan suna da iko su gayyato wasu ƙasashe daban-daban, musamman kamar Rasha da China. To su kuma ƙasashen Afirka ta Yamma, musamman na Faransa, suna tunanin wannan wajen zai zama dandali ne wato da za a iya amfani da shi wajen haddasa fitinoni.
Amma menene makomar 'yan asalin ƙasashen da ke aiki a ƙasashen ƙungiyar, sanin cewa da yawan su na aiki ne a ƙungiyar ta ECOWAS kanta? Har ila yau ga Dr. Umar Tore, shugaban ƙungiyar ta ECOWAS.
Article 53 of the staff regulation.
Ya ce ƙuduri na 53 na dokar ma'aikata na ƙungiyar ECOWAS ya ce idan har ƙasa ta fice daga ƙungiyar ECOWAS, to 'yan asalin ƙasar fa dole ne su ma su bar aiki a cikin ƙungiyar.
The institutions.
Duk da wannan hali da aka kai a yanzu, har yanzu ana sa ran akwai sauran fata.
Domin kuwa ƙungiyar ECOWAS ta ce bayan watanni 6n da kowa zai kama gabansa. Amma duk lokacin da ƙasashen ƙungiyar suka yanke shawarar dawowa, to ƙofa a buɗe take a gare su. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna a tarayya ta Najeriya, sai dai yanzu a jihar Katsina, inda ƙungiyar ma'aikatan kiwon lafiya da ke ɓangaren jinya da kuma unguwar zoma a jihar wato ta sanar da dakatar da aiki wato a yankunan da ke fama da matsalar tsaro a jihar. Kungiyar ta ce ta shiga yajin aiki ne saboda yadda 'yan bindiga ke ci gaba da garkuwa da mambobinta gami da kashe wasu a bakin aiki. Yanzu haka ƙungiyar ta ce akwai ma'aikatanta da ke hannun 'yan bindiga kuma ake neman sama da naira miliyan 500 a matsayin kuɗin fansa. Za a ji ƙarin bayani a cikin rahoton da wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya aiko mana.
Ƙungiyar dai ta ce ba ta da wani zaɓi da ya rage mata illa ta dakatar da mambobinta daga zuwa aikin, saboda yadda ta ba mahukuntan jihar makonni 2 su ɗauki mataki kan matsalar da ma'aikatan lafiyar ke fuskanta, amma ba su ga wani canji ba, inda ko a kwanan nan 'yan bindigar sun kai hari a babban asibitin garin Kankara, inda suka yi garkuwa da wasu jami'an kiwon lafiyar gami da harbin likitan da ke kula da asibitin. Nuhu Ma'azu shine shugaban ƙungiyar.
Mun yi magana da gwamnati saboda a tabbatar da an samu tsaro a wannan asibitoci da suke ƙananan hukumomin da suka hada da Kankara, Basari, Musawa, Ɗan Musa, Funtuwa, Malumfashi, Jibiya da Batagarawa. Ma'aikata su samu damar da za su yi aiki ba tare da hankalinsu ya tashi ba. Sun alkawarin za su samar da tsaro, amma har zuwa yanzu babu wani tsaro takamaimai wanda aka samar a wannan asibitoci wanda zai iya kwantar da hankalin mutane a wannan asibiti su iya yin aikin da ya kamata.
Ƙungiyar ta ƙara da cewar mambobinta ba sa samun albashin da ke isar su, balle har su ba da kuɗin fansa idan an yi garkuwa da su, kamar yadda Nura ya yi ƙarin bayani.
Al'umma su fahimci cewa ba ra'ayinmu ba ne, ba san ranmu ba ne mu ga cewa mun tsayar da ayyuka a asibitoci, amma ba mu da yadda za mu. Albashin da ake karɓa bai kai abin da zai tara ma abin da za ka iya ka dinga biyan kuɗin fansa ba. Bilhassani ma muna cikin ma'aikatan da suka fi karɓa mafi ƙarancin albashi. To in ka ɗauke mutum da ya zai nemo kuɗin da zai biya?
Sai dai a cewar kwamishinan lafiyar jihar Honorable Musa Adamu Funtuwa, gwamnatin jihar ta samar da tsaro kusan kashi 80 a asibitocin da ake wannan koke tun a zaman da suka yi da shugabannin ƙungiyar aka ɗau wannan alkawari kuma aka aiwatar.
Duk abin da ya kamata a yi, mai girma gwamna ya yi. Lokacin da abun nan ya faru, ya kira tattauna ta gaugawa da jami'an tsaro, kuma nan take an umarne mai da ni kwamishinan ma'aikatar lafiya da kwamishinan tsaro mu kira su masu ruwa tsakin su, wanda muka kira su muka zauna da su kuma muka tattauna da su, suka ba da bukatunsu akan sha'anin tsaro. Shi nan take kwamishinan security ya sanya aka aiwatar da wannan abubuwa.
Al'ummar yankunan da ke fuskantar matsalar tsaron, inda kuma nan ne ƙungiyar jami'an kiwon lafiyar ta sanar da dakatar da aikin mambobinta, ke ci gaba da nuna fargaba.
Harkar kiwon lafiya ta ƙara ci baya kenan a jihar Katsina, wanda ko a kwanakin baya kahin ma a shiga wannan matsalai kowa ya san irin yadda jihar Katsina ke fama da ƙarancin ma'aikatan kiwon lafiya, wanda so da yawa sai ka je da feshen ɗinka a asibiti ka rasa likitan da zai duba shi. Ita kuma ƙungiyar ta ɗauki wannan mataki na janye ma'aikatanta, abin ya ƙara taɓarɓarewa kenan, ya ƙara ci baya, ba ma mu sanya za mu ɓullo ma wannan al'amari ba, maganan gaskiya.
Mu yanzu masu ƙananan yara, idan ciwo ya tashi koko ya zami? Dan Allah dan Annabi muna kira ga hukumar lafiya ta taimaka mana, ta kawo mana taimakon gaggawa a dawo da waɗannan ma'aikata wanda ko a baya sun yi ƙaranci, kuma yanzu a ce an janye su.
Masana harkokin kiwon lafiya na cewar madamar aka bari dakatar da aikin ma'aikatan kiwon lafiya ya tsawo, to za a iya samun mace-macen mata da ƙananan yara, saboda dama Najeriya na daga cikin ƙasashen da ke fuskantar wannan matsala. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
Rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kada ku manta za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma Instagram ko kuma ta intanet dw.com/hausa.
Yanzu kuma sai Sudan. A wani mataki da ke nuna alamun fara karya lagon 'yan tawayen wato RSF da ke gwabza faɗan neman ɗarewa kan madafun ikon ƙasar tun a wato ko kuma tun watanni 22 da suka gabata. Rundunar sojin ƙasar ta ce wato tana dab da gama fatattakar su daga fadar mulkin ƙasar, wato birnin Khartoum. Wakilinmu Mahmud Yaya Azare ya aiko mana da ƙarin bayani daga birnin Alƙahiran ƙasar Masar.
Yadda dakarun sojin ƙasar ta Sudan da mayaƙan sa kai na 'yan sintiri ke taya su yaƙi ke ta murnar nasarar fatattakar 'yan tawaye na RSF kenan daga matatar man Jiyali da ke birnin Khartoum ɗin, wacce ita ce mafi girma a ƙasar. Hakan da yana zuwa ne kwanaki 4 bayan nasarar da dakarun sojin suka yi na kwance ƙawanyar da 'yan tawayen suka kwashe watanni 22 suna yi wa babbar shalkwatar sojin ƙasar wacce ke tsakiyar birnin Khartoum, inda suka taɓa yi wa shugaban rundunar sojin ƙasar ta Sudan Janar Burhan ƙofar rago tun farkon ɓarkewar rikicin, kafin ya sha da ƙyar daga baya bayan kashe illahirin masu bashi tsaro da 'yan tawayen suka yi. Wala Allah nasarorin baya-bayan nan da rundunar sojin ta Sudan ke samu kan 'yan tawayen ce ta sanya Janar Burhan, wanda a jiya Talata ya ziyarci shirkwatar sojin da a yanzu ta fada hannun dakarun sojinsa, ya sanya shi ƙara kwantar da hankalin 'yan ƙasar tasa.
احنا كلنا الآن شهود أن الشعب السوداني كله واقف معانا في هذه المعركة.
Ya ce a yanzu muna ƙara tabbatar da cewa dukkanin al'ummar Sudan na goyon bayanmu don kawo ƙarshen wannan fitinar yaƙin da ake a ƙasarmu. Shi yasa ma Allah ya taimake mu muke ta samun nasara, muke murƙushe waɗannan miyagun 'yan tawayen waɗanda suka ci amanar ƙasarsu suka kuma keta hurumin 'ya'yanta. Za mu ci gaba da yaƙar su babu ƙaƙƙautawa ko jiran yin sulhu da su har sai mun ga sun miƙa wuya ko mu ga bayansu.
والمعركة دي إن شاء الله لنهايات.
To sai dai har ya zuwa yanzu fadar shugaban ƙasa da ma wasu muhimman wurare a birnin na Khartoum na ci gaba da kasancewa hannun 'yan tawayen da ke ci gaba da jan daga cikinsu, lamarin da ya sanya masharhanta ke ganin har yanzu tsugune bata gama karewa 'yan ƙasar ta Sudan ba, musamman ma bayan da aka jiyo jagoran 'yan tawayen Janar Hemedti na shan alwashi na komawa ruwa da yaƙi a ƙasar.
الحرب فر وكر.
Ya ce yaƙi ɗan sarika noƙe ne, kadan yau an yi nasara kanmu to gobe mu za mu yi nasara. Bayan kwashe watanni 21 muna fafatawa da su ba tare da sun yi nasara da mu ba, a shirye muke nan gaba mu sake wasu shekaru ba ma watanni 21 ba muna fafatawa da su.
وحنقاتلهم 21 سنة.
Masharhanta dai sun yi amannar cewa wannan gagarumin nasarar da dakarun sojin na Sudan ke samu kan 'yan tawayen na RSF ba ta rasa nasaba ga irin tallafin sojin da suke samu daga Masar, wacce a 'yan kwanakin bayan nan ta fito karara ta nuna aniyarta ta taya dakarun sojin na Sudan murkushe tawaye a ƙasar ta Sudan, lamarin da wasu ke fargabar zai iya ƙara kawowa bazuwar yaƙin a madadin kashe wutarsa baki ɗaya. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To ita kuwa Majalisar Ɗinkin Duniya ta dakatar da ayyukan bayar da agaji ne a ƙasar Yemen bayan da ko kuma bayan da aka yi garkuwa da ma'aikatanta da ƙungiyar 'yan Huti ta yi a makon da ya gabata. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da mayaƙan na Huti suka fara sako wasu daga cikin mutanen da suka yi garkuwa da su. Zaharaddin Umar Dutsen Kura ya duba mana wannan batu a cikin wannan rahoton da ya haɗa mana.
'Yan tawayen na Houthi na neman zama tamkar sawun keke wanda ba a gane gabansa. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata, mayaƙan na Houthi da aka fi sani da Ansar Allah a ƙasar Yemen suka yi garkuwa da ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya guda bakwai a babban birnin ƙasar Sana'a. Kwana ɗaya bayan haka sai suka sako wasu matuƙa jirgin ruwa da suka ƙwace tun a shekara ta 2023. Daga nan kuma sai suka sako fursunonin yaƙi 153 da suka kama a baya. A cewar jagoran mayaƙan Abdulmalik Al-Houthi, sun fara sako waɗannan mutane ne a sabili da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma a yaƙin da Isra'ila ta yi da ƙungiyar Hamas ta Falasɗinawa a zirin Gaza. To amma me yasa kuma a gefe guda suka yi garkuwa da ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya? Abdulgani Al-Iryani Wani babban mai nazari ne kan harkokin ƙasar Yemen, ya ce akwai dalili.
I think the Houthis picked up the UN staff.
Ya ce, ina tunanin 'yan Houthi sun yi garkuwa da ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya saboda za su fi daraja a wajen tattauna bukatunsu. Ma'ana, ba sa son dakatar da kai hare-hare, za su ta'azzara rikicin su ci gaba da kaiwa Saudiya hari nan gaba.
By attacking Saudi Arabia.
Hisham Omeisi, wani mai nazari kan yaƙin basasar ƙasar ta Yemen da ke zaune a birnin Washington na Amurka, shi ma na da fahimtar.